Bara mutuwan zuciya ne. Wannan sana'a da nake yi na ba da hannu, waɗanda duk suka duba Allah Subhanahu wa Ta'ala za su ce mun ga ₦500, ₦100, 1,000, 200, za a ce mun gashi, waɗansu ma har 5,000. Amma kaga waɗannan maƙotan nawa, babu wanda ya taɓa zuwa ya ce ga ₦500 ya bani daga kamfani ko banki. Sai dai irin waɗanda suke wucewa su duba Allah, su duba Annabi, su ce gashi. Shi yasa ma nake zuwa lokaci by lokaci. Eh to, ai wannan aikin da nake ya fi aje a ce na je na yi bara mun kama ainihin fitina da al'umma. Amma kaga wannan aikin da nake, zan samu 1,500 ko 2,000 ko 3,000, Allah ya sa albarka, in je in kwanta. Yanzu in na tashi ba zan iya magana da wani ba, sai dai in na koma gida in ɗauko Alƙur'ani in karanta kurum. Na fara ba da hannu a Lagos ya tun lokacin Tinubu yana gwamna, ya fi shekara 25. Sana'a ya fi, sana'a ya fi mun, saboda wannan sana'an traffic ɗin, duk wanda zai wuce ni ba zan zagi wani ba, wani ba zai zage ni ba. 'Yan kame ba sa lura da mu, amma duk mutumin da yake bara akwai 'yan kame waɗanda suke damƙe shi a kai shi gidan kame a je a rufe. Sakamakon bara ba yi da daɗi. Shi ne muke ainihin iri-irin kuma da dama waɗansu mutane suna zuwa ba mu fasa ba, saboda me? Allah shi yake kawo taimako. Eh, yanzu kaga bariya can da na je Bida, ɗan uba da suka rage mun. Akwai ƙanina yana da mata guda biyu, yayana yana da mata ɗaya. Wallahi abincin aka kawo mun ya kaji ana cewa yaushe za ka koma Lagos? Yaushe za ka koma Lagos? Abin za mu je wajen shagon shi na gyaran waya. Wallahi he mun je aikin mun dawo, amma ɗan abincin da aka ban shaiɗan ya haɗa mun faɗa ba sa so. Wallahi dole ne nake zaune a nan. To yanzu sana'a mai mutum zai yi ba kuɗi, ɗan uwa? Ai sana'a sai da kuɗi, sai da hanya. Eh, sana'a sai da kuɗi, sai da hanya. Yanzu ba ni da kuɗi, ba ni da hanya. Yanzu gida ma nake so in tafi, amma saboda wulaƙancin da zan shafa na ɗan uba, wallahi Allah ya kama ni na tsaya a nan. Bariya ma can Allah ne ya kare ni. Akwai wani lokuta ma da aka taka ni a nan. Da aka taka ni a nan, na je na yi jinya, ka gani nan, sai da aka mun ƙaho, gocewan ƙashi ya kama ni. Bariya can kuma na karye a cinya, amma ba a wajen ba da hannu ba ne. Ina kwance ne a wani waje a gefe, mota ya buge ni.